Dama asalin zakka akan zinari da azurfa aka fara farlanta ta, kamin a dawo kan naira da dala da sauransu, su kimantawa ne ake yi. To malamai inda suka samu saɓani shine idan zinarin da azurfan ba kasuwanci ake yi da shi ba, ba an aje shi ne a matsayin jari ba, an aje shi ne don mace kawai ta yi ado da shi, ta yi kwalliya, shi ma akwai zakka a kansa ko babu zakka a kan shi? To farko dai a yanzu mata masu sayan gwalagwalai, in Allah ya yarda kashi 95 cikin 100 nasu ba suna sayan gwal ne saboda su yi kwalliya da shi kawai ba, suna sayan gwal ne a matsayin jari, a matsayin hanyar aje kuɗi kuma kuɗin ya ƙaru. Saboda haka mafi yawa yanzu ana aje sarƙoƙi da mundoyi na gwal ne. Yanzu har ma'aikatan gwamnati yanzu duka an rufa akan me? Akan gwal. Saboda haka duka irin wayannan akwai zakka akan su, su babu ma wani kokonto ko rabuwar hankalin malamai akai. Inda ake da saɓani a wajen malamai shine wacce ita amfanin gwal ɗin a wurinta kawai shine ado da kwalliya da take da shi, za ta fitar da zakka ko ba za ta fitar da zakka ba? Kauli mafi ƙarfi shine matuƙar dai wannan gwal ɗin ya kai nisabi, to za ta cire mashi zakka. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wata mata ta sanya munduwa ta gwal. A wata ruwaya ya ga wata mata da yarta, yar ta sanya munduwa ta gwal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye ta, kina cire ma wannan gwal ɗin zakka? Ta ce a'a. Manzo Allah ya ce kina so a suranta miki shi na wuta, a sanya miki shi a wutar jahannama ran tashin alkiyama? Ta ce a'a. Manzo Allah ya ce to ki je ki rinka cire zakarsa. Kaga wannan mata kwalliya ce ta da shi, ba a wajen sai da gwalagwalai annabi ya ganta ba. Saboda haka gwal ko da ado ake yi tare da shi, in ya kai nisabi za a fidda masa zakka. Menene nisabi? Shine in ya kai 85 gram, ya kai gram 85, amma tsabtataccen gwal, ba wanda aka yi masa mis ba. Yadda ake gane tsabtataccen gwal shine wanda ya zama 24 karat. Akan samu wanda dan gaza haka ko dan karu kaɗan akan haka, duk ba matsala ba ne, ana sa shi cikin lissafin tsabtataccen gwal. Ya kuma za a cire zakar? Za a yi lissafin nawa ake sai da gram na gwal a yau, sai a auna nauyin gwal ɗin. Sai aka samu cewa misali a yau ana sanya da gram na gwal ₦4,000, misali da nake bayarwa, ba wai haka ake sai da gram na gwal ba. Sai aka auna nauyin shi, sai aka ga ya kai gram 100. Kun ga gram 100 ya haura ma gram 85. To sai a ce kenan ga 4,000 sau 100, kaga ana da ₦400,000. Sai a ce wannan shine value na wannan gold ɗin. To sai a cire 1 over 40 na wannan gold ɗin, a kasa kashi 40, a cire kashi nawa? A cire kashi ɗaya. Sai mu ce 400,000 idan aka kasa kashi 40 zai zama nawa? Zai zama wataƙila ₦10,000. To idan ya zama ₦10,000, to sai ta cire ₦10,000, sai ta yi me? Sai ta bayar a matsayin zakka, ta ci gaba da amfani da kayanta. In Allah ya kai mu baɗi ya ƙara shekara yana nan, to nan ma za ta cire masa me? Za ta cire masa zakka.